من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya kama wannan rana. Yau muna Juma'a 20 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Mayu miladiya shekara ta 2026. Muna cikin diwani yau Juma'a, littafin da muke yaban manzo Allah da salati da taslimi a irin wannan rana da ma sauran ranaku, amma dai al'adar safiyar Juma'ar muna hantsewa da diwani. To na zo na samu an shigo na biyar. Shi na biyar sunansa Shifa'ul Asqam, wato warakar rashe-rashen lafiya. Shifa'ul Asqam fi madahi khairil anam, cikin yaban fiyayyen halittu sai na Rasulullah. Yake cewa
أبالي سر.
Sirrin wani sirri halla da ya sauka baina sha'i tsakanin hanjaje na an jam'in hanji kenan, kayan ciki. To da ya sauka a ciki, ko da na tafi manta annabi sai ja taka mun burki, sai banna a cikin annabi. Wato tanasiya habibullah, a ce in manta annabi. Wannan sirrin da ya dira cikin hanjaje na ya hana ni, ya yi min ƙememe a cikin manta annabi. Wane mutum?
عين الصفاء.
Asalin tsarki.
أهيم به.
Ina mota da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina hama gairi bi Zainabin, ina hama gairi bi Zainabin. Idan wani na yaɗi mota da naira ko dala ko mulki ko wata mace Zainabu ko duk wani abun da yake ɗauke hankali, shine Zainabu ɗin.
وتذكاره عندي ألذ غذائي.
Tuna masoyin Allah nan a gare ni alazzu giza'i, shine mafi jin daɗin wato giza'i, karin kumallo na ko kuma abincin rana ta. Gada'u shine abincin safe, giza'u abincin rana, asha'u abincin dare. To wato tattaunawa al'amarin manzon Allah shine mafi jin daɗin abincin rana na.
أهيم به ما عشت دون
Ina mota da manzon Allah matuƙar rayuwa ta ba girgiza.
ولي وله فيه.
Walahun. Wali a tare ni, walahun akwai firgici, akwai gigicewa, shine walahun. Walahun gigicewa shine wali walahun. A tare da ni akwai gigicewa fihi cikin manzan Allah.
بعيد فنائي.
Tun ma kafin karewa ta cikin sa.
إذا انصرف الوارون
Ko na mutu ana binne na a kabari, da zaran masu tura min ƙasa sun juya an dafa ni jissati daga binne jikin nan nawa, baqitu bihi.
بقيت به.
Wallahi zan dawwama cikin ƙaunar annabi da yaban manzan Allah.
أحيا ليوم لقائي.
Zan rayuwa zuwa ranar gamuwata da Allah da annabi. Daman muna tare da sai dilojodin dan ya ce zan sarrafa, yana cewa ma yus'al al-abdi fil qabri an gumu wal khadimi wa shiba alayhi bika.
إذا عبد العباد في القبر إنني
Idan masu bauta suna bauta a cikin kabari, innani to ni barahama da ambatan manzan Allah ne lokacin daidaituwa ta cikin kabari.
بذكر رسول الله وقت ثوائي. أنست به وحدي.
Na ɗebe kewa da annabi a lokacin da ina ni kaɗai.
كفاني جماله.
Kyawun annabi sallallahu alaihi wasallama ya isan mun.
عن الغانيات البيض.
Wato daga ganiyatu, Kyawawan matayen nan masu waƙe farare,
وسط خباء.
daga waƙen nan na fararen mataye, zabiyoyin nan wasu da hiba'i, wanda suke tafiya suke waƙe, Larabawa kenan, suna cikin darbukan raƙuma ana tafiya ana waƙe. To ni kyawun annabi ya ɗauke min hankali, ba ta wannan nake ba.
إذا جمعوا الأموال وافتخروا بها.
Da yawa akwai mutanen da kuɗi ne kawai yake burge su. Wani ya samu kaza, wani ya ba da miliyan kaza, an gigice kawai, ba Allah ba manzan Allah, kuɗi ne yake burge mutane. Shehu Ibrahim ya ce a idza jama'ul amwala, idan mutane sun tara dukiya, wa takharu biha, sun yi alfahari da dukiya, fa fakhari, ni alfahari na, wa mali, dukiyata, hubbu zaini mala'i, soyayyar adan halittu, mala'i jama'a kenan. Saboda haka da yawa akwai mutanen da su kowa akwai abin da yake burge shi. Mu ɗin nan almajiran Shehu Ibrahim ba cika baki ba, kaina na sani. Wallahi da yawa mutane suna harkar kuɗaɗe tun a baya, an samu miliyan kaza, an yi kaza, wane kaza, ba abin da ya ɗauke mu, muna a annabi, kuma har yanzu a ciki haka muke. Ba wani abin da aka burge mu ne da shi. Na sha faɗa kawai, ni waɗannan al'umma mu haɗu mu ambaci Allah, mu ambaci manzan Allah, shine burgata. Amma ba ka da wani mai abin duniya da zaka ɗaga aminu ka burge shi da shi. Zuciyarmu an mata allura, ta mutu a cikin annabi. Kar kai tsammanin akwai wani da wai zai burge mu ko kuɗinsa ko wani. Wallahi ni dai a haka nake. Ni dai a yanzu ba mu san gaba ba. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu da fitina. Ah, wai wani ya tara miliyan kaza, ya ba wani miliyan kaza, Aminu yana nan a inda ka san shi yana nan. Wannan arziki ne, mun gode wa Allah. Wallahi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa kenan. Idza jama'ul amwala wabtakharu biha, idan suna tara kuɗi, wani an baya ba da yana ba da kaza, to dai ba da kaza sai ne mu ba mu da abin da ya ba, amma hankalin mu a kwance ka gan mu nan. Eh, ina fitowa mala wali ji alhamdulillah ya ganni fes, kuma fes nake, ba abin da ya dama wallahi, garau Allah alaga ta malam. To wannan baitin Shehu Ibrahim sai wanda ya samu manzan Allah zai gane me ake faɗa. Da yawa mutane harkar duniya a inda ta leƙe wai ya zama rayuwar bariki, ana observation ɗin waye fara kyalkyala, waye fara samun abu, shi za a raba dole a yi mu'amala da shi, ko na halan ne ko na haram ne, ko yana son ya baka ko baya son ya baka, baka san yadda aka yi ya samu wannan mahaukatan gigitattun kuɗin, baka rasa yaya aka yi. Shi ya san yadda aka yi, shi wanda ya samu ya san yadda ya samu, ya san me yayi. Wallahi tallahi Shehu Ibrahim ya washe mu, kuma mun gode da wannan gado. Ba wani wanda mai abu da zai burge mu, babu shi. Allah kada ma ya haɗa mu da shi. Yawa hankalin mu ya hau da kau da kan lamarin annabi. Shine idza jama'ul amwala, ko ba shine dai abin da ake yi ba. Idan sun tara dukiyoyi, wabtakharu biha, mun san wani, muna da wani, ai za mu samu wani. Shehu Ibrahim ya ce fa fakhari, to ni fa kowa ya sani alfahari na wa mali, tunda ya ce idza jama'ul amwala wa batakharu biha, to sai fara cewa fa fakhari, ni babban alfahari na, wa mali, dukiyata, hubbu zaini mala'i, soyayyar adan taro, adan taro shine manzo Allah. Allah ga wata mala, alhamdulillah, eh alhamdulillah. Wallahi na sa faɗa, na sake faɗa, shekaru aru aru, shekaru aru aru, tun muna da riga ɗaya, riga ɗaya a rayuwa, ba wani mai abu da zai gigita mu je wai mu wulaƙanta. Baka san darajar annabi da Muhammadu ba, je mu wulaƙanta me ka aje a yadda ka gama ban ma haka na qatallahi wasu ƙuyaha mu je.
إذا مكروا مكرا.
To saboda haka tunda na riƙe annabi, maƙiyanmu, munafukanmu in sun yi makirci, duk makircin da mutum zai yi, duk kulle-kullen da mutum zai da sharri da kulle-kulle da za makaru makaran, in sun yi makirci makirci, kufitu bi dhikrihi, to ni sai ya isan min da ambatan annabin nan, sai ya zama abin ya wuce ni, ban ma san an yi ba.
كفيت بذكره.
Eh, ban ma san an yi ba. Ni sharri yana ta sharri, ni kuma an isan min daga sharrin sa, in ji Shehu Ibrahim. Haka abin yake, wa alal warisi zal zalika.
Wa in maradun ya'ru.
Idan ma rashin lafiya yana bujurowa, a cikin Annabi waraka ta take.
Fa fihi shifai.
Dama sunan diwanin Shifa'ul Asqa.
Alayhi salatu llahi thumma salamu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu.
Liyurdi Rasulallahi kullu sana'i.
Saboda kullu sana'i, fata na kullu sana'i, duk yabo ɗin nan da nake yi, liyurdi, yardar da Rasulullahi, ma'ana annabi, wala dan annabi ya ji daɗi nake so nake, annabi in ya ji abun ya masa daɗi, yardar da annabi. Shi ma Allah aikin da yake kenan dama. Duk abin da Allah kaga yana yi so yake rana ɗaya ce da annabi ka gamsu, zai ce ranar kiyama ran ƙarshe, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Duk aikin da Allah yake so yake yarda da manzon Allah, aikin da Allah yake salatin annabi. To kai baka da hankali, wanda ya halice shi ya nemi masa hidima, kuma ya ce kai hidimar in ka ga dama, in ka zama mumin, sannan yana so yardar da manzon Allah da nassin Qur'ani. To kai me zai hana kai ta neman yardar annabi? Ridal mana min na matsalabi na ma niltu ridawa wa fi jami'al ladhi rumtu wa yazgaru fi aini tiladi wa tarifi li darki ridal mai hayati wa in mittu. Wannan shine babbar godiya ga Allah.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Jiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Akunu bi ashri ta tadhilli liwa'i.
Haka ne kuwa, akunu bi hashari ko?
Na'am.
Akunu ta tazilla liwa'i, ina fata albarkar salatin annabi in zama, akunu in zama ta tazilla liwa'i, ƙarƙashin tutar nan ta liwa'ul hamd ta Rasulullahi, in shiga cikin tutar nan ta annabi bi hashari a ranar taso ni.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Analu ladal ukhra.
A ranar lahira kamalar rida'i, in samu cikar yardar manzon Allah.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Wa yakfi rasulullahi ahlal bada'i.
Manzon Allah ya isar mun ahlal bada'i, ma'abota tsiwa, marasa mutunci, wanda suke nema su ci mutunci, ba su da kunya, ba su da ta ido, kullum nema suke ci mutuncin manya. To ya Rasulullah, ya isar mun daga sharrin masu tsiwa marasa mutunci.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Yanalu muhibbi dahra kullu muna'i.
Masoyina ne masa addu'a ya samu duk buri. Duk masoyina Allah ya bashi burinsa, in ji Shehu Ibrahim. Ya samu dukkanin burinsa.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Kadimuka ya'lu kullu ahli ala'i.
Hadiminka ya dinga ɗaukaka kulla ahli ala'i, ya fi ɗaukaki ya fifici dukkanin ma'abota ɗaukake-ɗaukake.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Wa anwaruha ta'lu anana samai.
Salatin annabin hasakenta ta dinga ɗaukaka burbushin rufin saman nan.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Wa alin wa sahbin.
Da alayen manzon Allah da sabon manzon Allah.
Thumma ali abai.
Sannan ala da alayen nan wanda aka kifa musu a baya, Sayyidina Aliyu, Sayyida Fatima, Sayyidina Hassan da Husainu. Ya ce wannan su ne ‘yan gidana, ala aba'i kenan, ma'abota alkyabba a baya wadda ake kifawa annabi ya rufe su da kisa'u, ana kiransu ahlul kisa'i a wani ƙauli ko ahlul aba'i, duk wanda ka faɗa yayi. Sai ba'un.
Na'am.
Harbul ba'i.
Bari'tu min al-ishraki.
Na kuɓuta daga shirka, bana tara Allah da komai, shirkoki duk ba ruwana da su.
Washakki wal ujubi.
Na kuɓuta daga kokonto cewar akwai Allah, qalar rusulum afillahi shak, to bana shakka akwai Allah, akwai Allah, kuma akwai manzon Allah. Wal ujubi, na kuɓuta daga jiji da kai, dan na san ba ni ne kaina ba, aikin alhairin ba na ba ne. Kuma tajawuna illa an yasha Allah, wallahu khalaqakum ma ta'maluna, ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
Bi hubbi rasulillahi.
Ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita na kuɓuta daga waɗannan shirkoki da shakka da jiji da kai.
Fil bu'di wal qurbi.
A kusa da nesa, nesa da kusa na.
Salamtu min al-aghrad.
Na kuɓuta daga dukkanin agaradu, agara target, target.
Wani target ɗinsa garduhu ya samu kaza, wani target ɗinsa ya samu kaza, wani target duk na tsarkata na watsar da su. Ba da target ɗin komai sai annabi. Shine abin da nake sa rai kur.
أخلصت وجهتي.
Na tsantsantar, na keɓantar da zuciyata inda na fuskanta guri ɗaya ne kur, shine akhalantu wujhati, na keɓantar da fuskantuwa ta kur lirabbi zuwa ga Ubangiji na.
وأني زال غيني مع الحجب.
Sai ya kawar da gaini gainona da hijabi na, sai Ubangiji ya kawo mun na zan Allah.
وأمده خير الخلق.
Kuma ina yaban biyayyen halitta.
خادم بابه.
Khadimin, wato ni khadimin ƙofar manzon Allah.
ويذكره روحي وسري.
Ruhi na yana ta tuna manzon Allah, haka sirri na na zuciya, da ruhu da sirru da kalbu da fu'adu duk sunan zuciya ne. Eh, sai dai matakai. To da ruhin nawa da sirrin nawa yana tuna manzon Allah.
كذا قلبي.
Haka nan zuciyar ta tuna annabi take, da ruhu da sirru da kalbu duk annabi suke tunawa.
كفاني كوني شاعر الباب خادما.
Wallahi ni Alhairi ma ya ishe ne, wato ya isa in yi alfahari kauni sha'irar babu da na zama hadimin wannan ƙofa, khadiman hazan kasancewa ta hadimin ƙofar.
بخدمة خير الخلق.
Da hidimar fiyayyen halitta.
فارقني عيبي.
Dukkanin wasu aibobina na zunubai na sharrori duk suka rabu da ni, na zama mutumin arziki da yaban annabi.
فكعب وحسان.
Daman can a fagen yaban annabi, Ka'abu dan Zuhairu a gaban annabi hadimin annabi ne, ya samu baye baye da yawa. Wa Hassanu, Hassan bin Sabit a gaban annabi ya yabi annabi da baitoci a mambarin annabi a masallacin Annabi, ya samu alhairan annabi da yawa.
أنيلا كرامة.
An samar musu da girmamawa bima da hika da yabanka ya abin amincewa Rasulullahi, gani nima.
في الجهر والجهر.
Su a fili da ɓoye sun samu wannan karama, ya mamuni nima gani.
وإني في عصر الجهالة والهوى.
Ni gani tun ina cikin zamani na jahilai da son zuciya.
لما
Wallahi ni ne yaban manzan Allah ne lokacin da nake walwala da ma abin da kake ganin ko zai bata min rai, yaban annabi nake shiga kawai. Na ango kunci sai bakin ciki ya yaye, in ji Malam Balarabe dan Musa. In tsanani ya tsanani wuf sai in dawo bege ina kirarin ɗaha. Eh, Sidi baban Kasim kakan Hassan da Husaini. Eh, ya gausin ya gaisun ya alamal imani. Domin wa hakan dai mun gode ga mai diwani yana cikin walwala da farin ciki. A nitse ga cimala.
يفرج عني كل كرب.
Wannan yaban manzan Allah, shi manzan Allah yufarriju anni kulla karbin, sai yaye min dukkanin bakin ciki.
وأنثني.
Ya dawo da ni ya ce ungo bija'izatin, ya tattashe ni, ya lallame ni, ma'ana ya rarrashe ni bija'izatin da wata kyauta ta girma a wad annabi yake bani.
أنا عدها ينثني لبي.
Yansani lubbi, Zuciyata tana tafiya ta ƙirga sai ta dawo baya. Zuciyar ta ci ƙirga kyaututtukan annabi, yansani sai ta juyo ba ta kasa ma lissafin. Eh, abani wa atani wa ajzala nailahu, a can baya faɗa a diwani na huɗu. Wa ta ba ma zikiruhu gairu jaizi. Ya bani ya danka min ya kaurara kyautarsa har ya bani abin da ambatansa ma ba zai yiwu ba, haramun ne. Daga ni sai shi.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Wannan salati kullum shi ke mana promotion, salatin da zai dinga cicciɓa muna samun darajoji ila zikiri zuwa ambatan annabi wal hubbi da soyayyar annabi, an ahabba shay'an akafar min zikirhi kenan.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammadu.
ويذكرني المختار.
Ina fata manzon Allah ya dinga ambato na, tunda da ka ambace shi ambatan ka zai. Shi annabi da ka ambace shi ya ambace ka. Saboda ai sirrin halarar Rabbul Izzati aka gadar masa. Shi ko Allah da ka ambaci Allah ambatan ka yake. Fadhkuruni azkurkum, inji Allah. Shi ma manzon Allah yayin da kake ambatan annabi shi ma yana ambatan ka. Yanzu da mun ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce amina aminu, ina ya Rasulullah ya Rasulullah, ina ya amina aminu.
Yi mana. Yi.
Ya.
Wa yazkuruni al-mukhtar. Ina fata annabi ya ambato ni. Yace ya khadimi, ya hadimi na, hibbi, ya masoyi na. Sai ya ce a masa haka. Mu ba mu shigo daga ciki. Ya barhama.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Yutahhiru ali.
Salatin annabin shi manzan Allah ya tsarkake iyalai na.
Thumma nasli.
Allah ya tsarkake manzan Allah ya sa baki Allah ya tsarkake ‘ya'yana.
Kaza turbi.
Da duk ƙasata, branch ɗina na duniya. Tun daga Kaula duk inda turbi ƙasata take nan ƙasar Shehu Ibrahim ce. Saboda shi headquarter ko wata ma'aikata ta embassy in ka shiga a can wannan ƙasa kake, to yanzu a headquarter ƙasar Shehu ce na nan ƙasar Shehu ce, don makaranta masu na da sahibul faida ce. Nan ka shigo na ƙasar Shehu Ibrahim kake. Turbi ƙasa ta kenan ko ƙasar da aka binne shi, kai duk inda ka ɗauka.
Alaihi Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Wa yashkuru sa'i.
Wato manzan Allah ya gode aiki na.
Wal muhaiminu li.
Allah ya dinga sa riba a cikin tafiya ta, yurbi ya rene ni abin ya yawa.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Wa yasqini al mahmudu.
Ina fata Muhammadul Mahmud ya sha yadda ni.
Bil manhal al azbi.
Da abin shan nan mai daɗi, mana alkenan abin shan nan mai daɗi.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Salatan biha nabqa ma'al yumni.
Wannan salati muke wanzuwa ma'al yumni, baya bayan Allah, kullum mu zama ɗanyayyu a cikin rahamar Allah da falalarsa.
Wal
Wal kisbi cikin tsatse, inji ba saukwace ba, cikin kaka, inji ba Kano, shine kisbu, samun abinci waca waca. Ku so ku ce na cewa tsatse, ko muna cewa kaka. Wadata kenan, kisbu.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Min al-abd Ibrahim.
Daga Shehu Ibrahimu.
Lin-nasir
Ga mai taimakon Rabbul Izza, Nasir Lahaƙi bil haƙi kenan.
Alaihi salatu llahi thumma salamuhu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Ma al-ahli.
Tare da ahalin manzan Allah.
Wal aulad.
Da ƴaƴan manzan Allah.
Wal ali.
Da ali baitihi. Wasahabi da sahabbai, ahalu sa su Aisha da Aisha a ciki, wala auladi sa su Sayyidul Qasim, su Sayyida Fatima a ciki, wala ali sa su da jikokin jikokinsu, wasahabi ɓangaren su Sayyidina Abubakar ne, su Sayyidina Umaru da wanda suke tare da su. Dan ya ce alin nan kaga manta akwai Sayyidina Ali fa a cikin ali.
Jazallahu anni zulmatan layli.
To ni Allah ya saka dare ma da ya hana ni bacci saboda ƙaunar annabi, shi kansa daren nagode. Daren da ban yi baccin ba sai annabi, shi Allah ya saka daren da duhun daren ma. Fa fiha a cikin duhun dare ne yanalu sabbu, masoyi mai afkuwa cikin soyayya yake samun makarajan mafita lil hubbi ga soyayya.
Yabitu
Masoyin yana kwana yana kiyaye dukkanin taurari, ya san makwantarsu saboda babbaci yake da daddare ba.
Wal kullu raqid.
Duk mutane suna yin baccin su.
Yunazzimu durran.
Shi ko wannan khadimin yana tsara lu'lu'an maganganu na yaban annabi.
Bal yunazzimu abhaja.
Bari ma dai yana tsara abahajan abubuwa na abahaju masu ƙayatarwa a cikin baitocin manzo Allah.
Tadhakkara khayral khalqi.
Wannan masoyin ya tuna fiyayyen halitta shine Daha Muhammadan, Daha wanda Allah ya ambata a cikin Qur'ani, Muhammadu wanda Allah ya ambata a cikin Qur'ani.
Muhammadan. Jamil al-muhayya.
Mai kyakkyawar magana.
Abdullah.
A balajan mai hasken wushiriya, mai hasken haƙora.
Kana ada'ja.
Mai idanuwa baƙaƙen baƙin cikin idan baƙi wulsiɗik, farin fari tas.
Hada aji kenan.
عظيم عظيم الخلق والجود والعطاء
Shi babba ne, mai babbar ɗabi'a ne, mai babbar baiwa ne da kyauta, mai tausayi ne, mai ceto ne, mai fitarwa ne daga cikin duhun kafirci.
شفيق شفيع من دجى الكفر مخرجا وذاك الذي لولاه ما كان كائن
Shi wanda nake yaban nan wallahi ba dan shi ba da ba a yi ka ba, ma kana ka'inun, da ba kowa, dan shine alfati lima uliga. Da ba dan shi ba da ba halicci halittar ba, wa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin kenan.
ولولاه لم نسلك إلى الحق منهجا
Da ba dan manzon Allah ba lam nasluk manhajan, da ba mu shiga tafarkin tsira ba ila alhaqi zuwa ga Allah.
Da الخلق للمولى
Da ya zo ya kirawo halitta dan su ba Allah da dukkanin aikace-aikacen da yayi a cikin haƙƙin Allah ya gadu yake sammako ya kai yammaci wa adalaja kuma ya kai dare, dan aikin Allah manzo Allah yake.
لكل فعله وفي حقه يغدو وراح وأدلجا
Wa yaƙi a cikin haƙƙin Allah ne ya gadu annabi yake sammako wa rahaye yammaci, guduwa shahrun wa rawahu shahrun wa salna lahu ainal qidr. Can maganar Annabi Sulaiman kenan. To annabi Muhammad a haƙƙin Allah ya gadu yake sammako wa raha ya kai ya yammaci wa adalaja ya dare ma, kullum a cikin hidimar Allah yake.
ألوه وآذوه
Amma ba duk da haka sun ƙi shi, dama wanda ya zo da gaskiya akan wannan suna yake. Kalau kafirai sun ƙi shi, sun cutar da shi da dukkanin cutarwa.
وآذوه بكل إذاية فقاد البرايا
Baraya, amma shi annabi ya jagoranci halittu lil hanifati ga wannan addini bai kake mata bi millati Ibrahim hanifa kenan.
للحنيفة
Mulijan yana mai shigar da su cikin tafarki mai kakke na Allah.
وجادهم في الله حق جهاده
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafirai da suka buɗe takobi suka yaƙe shi, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sai da suka yaƙe shi shekara da shekaru da ya hijira Allah ya ce to ala arama. Wajahadahum ya yaƙe su fillahi dan ɗaukaka addinin Allah.
حق جهاده
Mafi a haƙƙin jihadi ya ɗauka addinin Allah.
ونور أقطار البلاد
Manzo Allah ya haskaka sasannin duniya, ya kunna musu fitilar imani.
وأسرجا ألم يأتهم ما قد لقوه ببدره
Kafiran a tambaye su shin abin da suka game da shi a Badar abin bai zo musu ba? Ya zo musu. Eh, ya zo musu a Badar ai.
وقد بزغ الحنيفي أبلجا
Dinul hanifi, haƙiƙa addinin nan mai kakken addini bazaga ya bullo, ya yi ambaliya haske, shine bazaga. La shamsa bazigatan la alqamara bazigan. Bazaga addinul hanifi, addinin nan mai kakke wanda ya karkace wa duk bata ya tafi zuwa shari'a, bazaga ya yo haske, ya dallo, ya dallo, a balajan yana mai haske.
كذا أحدا جاءوا وباءوا بصدمة
Tambaye su a Uhudu, kafiran sun zo amma sun koma da karyewa,
فولوا فرارا
sun koma suna masu gudu
حيثما الرعب أزعجا
lokacin da tsoro ya girgiza su.
وقد قاد للبطحاء جيشا
Annabi ya jagoranci sahabbai rundunoni zuwa Bataha'u, fatau Makkata kenan mala. Wa hal mana ulma tawaf bi baitihi bi Makkata yawm al-fatah wa qatabu ha'i Rasulullahi kenan. Jaishan arrama, rundunar yaƙi kunzume masu yawa. Fazallu sai ga su an kama su ɗin sun zo hannu, ma zanan tumani ba ilin biku. Ya kuke ganin zan muku? Alqurba alqurba ya Rasulullah. Eh, fazallu wa qaddanu sun zo dab sun koyar da kai a gaban manzo Allah min al-khawbi, suna tsoron yanka. Warraja kuma san za a yi musu afuwa din. To sai raja'un ya tabbata. Yace idza habu wa antum mutalaqa.
فيا رب هب لي بالأمين وصحبه
Allah na yi tawassali da manzon Allah, Allah dan Muhammad al-Amin, Allah dan Muhammad al-Amin, ai sunan nan da daɗi yake. Eh, Allah dan Muhammad al-Amin wa sabi da sabon manzon Allah, habli Allah ka bani kamala muradin, cikar burina, muntijan, zama kullun al'amari na ci gaba yake, kullun sabon lamari na ci gaba, lissa adata al'amarin arzikin duniya da lahira.
عليه صلاة الله ثم سلامه
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da Allah manzon Allah da sahabbai masu girma da duk wanda na ja ya tsira a cikin tafarkin manzon Allah.
مع الآل والصحب الكرام ومن نجا
Dujal kufri, duhun nan na kafirci, Jallahu al-Imam Muhammadu, jagoran nan annabi Muhammad ya yaye duhun kafirci.
نعم Abul Qasim.
Baban Qasim ne, almahid dalalaci, mai shafe ɓace-ɓace duka.
Ahmad.
Sunansa Ahmadu, Muhammadu Ahmadu.
Fa yashkuruhu tirsi.
Saboda haka irsi, ni yanzu takadduna duk da kake gani suna godewa annabi ne, ga su kuwa. Wani kisi, zige na, biro na, fensir ɗina, tawadata tana godewa annabi, tana yabanza.
Walaƙlaƙi.
Kwaɗan harshe na ma yana godewa manzan Allah.
Madad dahari.
Matuƙar zamani.
Wa huwa al-muntaqa.
Shine muntaka, abin tsamowa, zaɓowa daga zaɓaɓɓu.
Wal mumajjad.
Shine abin girmamawa.
Wa yashkuruhu qali.
Magana ta tana godewa annabi.
Wa hali.
Da halina yana godewa annabi.
La'allani.
Ina sa rai.
Ala kulli Yasdafini
a kowane hali. Annabi Muhammad ya dinga zaɓo ni.
Shifa'i li
Warakata ga rashe-rashen lafiyata.
Madihi
yabi wannan ɓangare nasa.
Wa zaka silahi.
Wannan yaban annabi shine makamina.
Wa huwa
shine wa hawa sayfil muhannadi, shine takobi na dan yindu ga ya wajini na wuce, shine rocket dina, shine samfurin sikat dina, shine missile dina, shine makaman nan na nukiliya na zamani. In ka taba ni, annabi sai ya yi fata-fata da kai wallahi. Kana taba ni ka shiga uku. Ji shehu. Kuma ga da mana.
Nabiyun.
Shi annabi ne bi kada faza Duk wani wanda ya kusa da Allah ba Musa wa Ibrahim wa ruhu kulluhum tawassala bil hadal amini fa qurr.
qad faza kullu muqarrabin.
Sai da suka ce ai musu dan manzon Allah aka yi musu, to kuma Allah kai mana.
Ladal hadratil
Anan halara wadda take madaukakiya.
Fa zaka al musamman.
Kai manzo Allah shine musammadu, nan ne abun nufin. Tafi gurin nufi da buƙata a biya ma buƙata. Abun nufi ne.
Fa sa'adi.
Arziki na.
Wa abai.
Da iyaye na.
Wa nasli Bi zikrihi.
Da ƴaƴana. In ce ban annabi. Saboda haka mu abin da muke mutanen da suka rabu mu, duk wanda ya zo ka zo mu yabi annabi da kai. Ni salatin annabi da kai kawai shine alakoran, shine sadakin zuwa nan. In ka zo ka san me ka zo. Ko kallo ka zo sai ka ji annabi. Yawwa, shine al'adar almajiran Shehu Ibrahim da duk wani mumuni na gaskiya. Bi zikiri, arzikina da na iyayena da na ƴaƴana da ambatan annabi. Wa zaka arzikin nan bila farin wallahi ba wai dan alfahari ba, sayyidu ne manzon Allah alal kulli ga duka, sayyidul kulli, shi manzon Allah shugaban duka ne.
Fa ba fakhruhu
Amma da ya zama shugaba din ba shi da wani alfahari sai a kira shi Abdullahi. Fa ma faharuhu illa al-ubudatu. Annabi ba shi da wani alfahari sai a kira shi ashe shi bawan Allah ne.
Lam yarum
siwaha, baya neman wani matsayi in ba a ce masa bawan Allah ba. Mudiyar ya nema shine abdu haqqan, huwal abdu haqqan.
Wa dhaka al-fakhru fakhrun
Wannan alfaharin ne ya zama bawan Allah, faharun alfahari ne mukhalladu abin dawwaman masa, shi bawan Allah ne. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libada. Subhanallazi asra bi abdi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala kitaba ala abdi. Tabarakallazi nazzala furqana ala abdi. Abdullah Muhammadur Rasulullah.
Alayhi salatu llahi
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Li zakiriha
Wallahi diwanin nan da nake wa Annabi salati da yabo li zakiraha, duk wanda yake karanta diwani ala'un sai ya ɗaukaka wa sudadu, akwai shugabanci ma a tare da shi, lida ne shi dahara matuƙar zamani, sai dai da gangan gaki ne daga zai akwai sudadu.
Alayhi salatu
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Da wannan diwanin nake samun abin da duk wanda ake shugabantarwa ma bai samu ba.
Analu biha ma lam yanalhu Alayhi salatu llahi
Ko iya taron da ake na maulidin Shehu da ya faɗa kan ka isa kai. Eh, in ka isa kai abu ne a fili. Yawa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Salatan biya ahdi ladayhi muwakkad.
Salatin nan alƙawari na ga manzan Allah abun ƙarfafawa ne, kullum ya zama na fadar annabi.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة بهذا العبد دهرا
Da wannan salati ne wannan bawa har abada ya zama abun ƙarfafawa.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة بها
Da wannan salati ne ake shayar da masu kishirwa da masu gangarawa za su shawo madadi.
عليه صلاة
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة
Da wannan salati ne shamlul aduwi, ƙarfin duk wani maƙiyin mu mubaddadu, Allah ya fata fata da duk tanadin maƙiyin mu. Shine mubaddadu, abin kata kata da shine umazziqu bil mahi jumu'a idai. Mubaddadu, an kekketa su, an hallaka su.
عليه صلاة الله
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
صلاة بها
Da wannan salati hasaken wannan salatin matuƙar zamani tuka a dinga kunnawa. Da diwani a garin nan ba zai bai fi abin kirgawa ba. Diwani dai da a baya a Kano nan bai fi abin ka ƙirga adadi ba, amma yanzu baka isa ba wallahi. Eh, inda za ka ga yara matasa suna rangaji, ko ka ce su zauna ba su zauna ba. Eh, ko ka ce ka su zauna wala ba su zauna ba. Sai ka bari kowa sha. Tukadu ai ta kunna wannan fitila hasken yaban annabi. To yanzu ban da yaban annabi ma yanzu da zamanin ya cika da shirme da kwamutse. Kana dubawa in ka ji in ka karanta hadisin annabi cewa za ƙarshen zamani za a zo kana tafiya ka game da mazinata a hanya, da mace da namiji suna zina akan hanya, me alkunya ne fa zai ce ku dan matsa. To ga zamanin wannan social media din, kana cikin tafiyar ka sai ka gansu, sai dai kawai ka kawar da su kawai kai gaba da inda ka kai ko inda ka tafi. Ai ita ce maganar. Ba ga shi bayan sai a dinga tura wani ma ya lalata da mace kuma sai turo ta. To ka ga mazinata akan hanya, ai hanyar kenan dai gata. Ai wasu sama'i zatul hubuki dama Allah ya faɗa. To wai in annabi ya faɗa abu dole sai ka gane yanda ake ni nan ba hanyar duk ba wannan hanyar ba, ga ta nan hanyar, ai ita ce gata. Na'am.
عليه صلاة
Kiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
ويقبلني
Ɗahal amin, ɗahal aminu ya karɓe ni, annabi ya karɓe ni. Eh, ɗahal aminu, ɗahal aminu. Sunan nan fa akwai sirri. Waye ga sudu ya nufe ya nuface ni ma.
عليه مع الآل الكرام
Kiran Allah da amincin Allah tabbata ga Allah ya manzan Allah da sahabbai masu girma.
ومن سلكوا
Na Hajjal Aminu da wanda suka kama gwadaban Muhammad al-Amin, har yanzu dai ya sake kawo sunan.
ووحد
Suka yi la ilaha illallah, su ma shiga da su cikin salatin. To lola matsaya haka, amma dai na dan fara ɗaukan zafin. Eh, amma dai bari dan yi wannan saboda alƙawari da lokaci. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ni ne naku almajirinku masoyinku Muhammad al-Amin bin Abi Bakar al-Mulaqab bi mai diwani, wanda yake wannan gari na Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Kano ta Najeriya. A baya mana cewa ka taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.